Ina yini?
Lafiya ƙalau, sannu baiwar Allah. Lafiya ƙalau, sannu.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ina yaya Ahmadu?
Baya nan, ya ɗan fita.
Yanzu zai dawo ne?
Eh to, ban dai sani ba. Amma na ga kamar ban gane ki ba gaskiya.
Ba kowa da kowa za ki iya gane a danginsa ba. Ni kan wasa ce. Kin san ko sanda aka yi auren ma ban zo gidan ba, shi sa ba za ki iya ganewa ko wace ce ba.
Eh, gaskiya tabbas haka ne. To sannu da zuwa, ai kenan ba matsala.
To na gode.
Yawa. Bari in je in kawo miki ruwa ko?
Okay.
Sai ki ɗan sha.
To na gode.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Yawa. Bismillah, ga ruwa.
Na gode.
Har yanzu dai ina ta mamaki ni kam, wallahi na yi mamakin dai rashin sanin ki, ga ki kanwarsa.
Wallahi, kin san tafiya ne shi yasa ba na gari.
Okay.
Shi yasa ba lallai ki gane ni ba.
Haka ne, sai gashi kuma kin zo baya na.
Ba komai. In ya dawo ki gaya masa.
Sai dai kuma gashi baki gaya min sunan naki ba.
Allah sarki. Kina ce masa Kairat zai gane.
Kairat, Allah sarki Kairat kanwar mu. Shikenan Kairat, sannu da zuwa dai.
To, tun da baya nan, bari in je nan makwabta. In ya so kafin nan sai in dawo in yi.
Au, au, au. Wai yanzu kina nufin saboda baya nan ni ba za ki zauna da ni mu yi fira ba?
A'a, ba haka bane. Dama akwai gidan da zan je a nan layin. In ya so kafin nan na gama uzuri na sai in dawo.
Ok, to shikenan ba matsala. Insha Allah idan ya dawo zan gaya masa. To Kairat kika ce ko?
Kairat.
To shikenan, bari in taka ni.
To shikenan.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Zainab.
Na'am Abba.
Daga gida ko daga ina?
Eh, daga gida.
To lafiya kuma?
Lafiya ƙalau.
To ina shi Ahmad ɗin?
Eh, ya ce dama zai je gidan Umma ne, shi ne na ce ya sauke ni bakin titi ne sai in ƙaraso gida mu gaisa.
To idan dai wannan ziyara ce kika kawo domin ki ga lafiyar mu, to ni ina farin ciki ƙwarai da gaske cewa ana zaune lafiya har an samu wani lokaci da za a tuna iyaye domin a zo a ga yadda suke zaune. Haka ne ko?
Gaskiya ne.
To na farko dai Allah ya sa ba matsa masa kike yi na cewa sai kin zo ba. Yawwa, kin san ba a buƙatar mace ta ringa matsa mijinta akan wasu buƙatu nata. Ta ringa yin haƙuri da duk abin da ya yi mata. Idan kuma roƙonsa za ki yi, idan an samu dama ina so in ka samu lokaci ka kai ni in gaishe da iyayena. In ya ce sai lokaci kaza ki ce Allah ya kai mu.
Gaskiya ne baba.
Yawwa.
Na gode.
To Allah ya miki albarka.
Amin amin baba.
Eh, na gode kuma na san halinki dai, amma duk da haka ina ƙare miki nasiha, ki bi mijinki sau da ƙafa. Duk abin da ya ci, matuƙar ba abin da ya saɓa wa Allah ba ne, wanda ba na zaton zai saki abin da ya saɓa wa Allah, to ki bi shi, domin aljannar mace tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta. Amma yayin da kike gida tana ƙarƙashin tafin ƙafata. To yanzu kin tafi tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa, don haka umarninsa yanzu shine muhimmi ba umarnina ba.
Iyakacin umarni na in daɗa ɗora ki akan hanyar da dama kina kai, ki yi biyayya, ki bauta wa Allah yadda ya kamata.
Abba, gaskiya ba na jin daɗin wannan yanayin da kake ciki a gidan nan kai kaɗai. Gashi kuma mu nesa muke da kai, da sai ko abinci ne a dinga kawo maka.
Zainab, wannan ba shi ne abin da ya kamata a yi ba. Ko da a kusa da ke nake, bai kamata a ce daga gidan mijinki ana kawo min abinci ba. Wannan yana iya kawo wani tuntuɓe tsakaninki da mijinki ko 'yan uwansa. To ballantana kuma maƙota an zauna da su lafiya. Kusan kullum abinci ma ni sai na ba almajirai. Sannan ɗan uwanki duk da ba a garin nan yake ba, yana aiko min da aike akai-akai, kuma yana yawan bugo waya ya tambaye ni akwai matsala. To ni babban burina da kika zauna lafiya da mijinki, to ni shi ne buƙatata a wajenki. Wannan abu kuma na yafe tunda bana cikin matsala.
Gaskiya ne Abba, amma kuma dai duk da haka ai nauyinka yana kanmu. Dole ya kamata mu kula da kai.
Eh, nauyin, wannan nauyin ne ki tsaya da mijinki lafiya lau, to shine ni kuma nauyin da nake matuƙar farin ciki kin sauke shi. Wannan kuma wasu sun sauke, saboda haka fata na Allah ya miki albarka.
Amin amin baba.
Na gode.
Sosai yawa.
Fadila.
Ko me zami Dinga yi dan Allah.
Fadila. Fadila.
Mommy.
Daga nan komai zai daidai ba illa.
Wacce ta shige cikin ƙarƙashin ƙasa?
Sani Mommy.
Yawwa, ina ta kira kina ciki.
Eh wala ina ɗan yin gyare-gyare.
Yawwa. Abin da nake so da ke yanzu, ki shiga ɗakin da ake aje kayan abincin nan. Katan katan ɗin nan, ki ɗauko min katan ɗin.
To amma Mommy na ce an gaya wa ya Jabiru ɗin ne saboda kai ya zo ya yi magana ya ga ba daidai ba ko?
Yau an banda abin ki wani munafiki ne zai gaya masa. Abu ne fa tsakanin ni da ke nan. Shikenan sai a ɗauki zance a je a gaya masa, to idan kika ga yaji sai dai in ke kika gaya masa. Wannan magana ta mu ce ni da ke nan. Yawwa.
To amma Mommy me za a yi da kayan abinci?
Na ce ki abu sai kin tsaya tambaya ta Fadila, yanzu ni in ce a ɗauko min abu sai an tsaya an tambaye me za a yi da shi, buƙata ta ta kaina ce zan yi da shi.
Mommy ki haƙuri, ni na san abin da nake fuskanta idan ya zo ya ga ba daidai ba. In so samu ne Mommy kawai ki shiga da kanki ki wannan.
Eh, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. In shiga da kaina, ki ji daɗin yi min sharri. In ɗauko abu ɗaya ki ce na ɗauko 10. To ba zan shiga da kaina ba, ke nake so ki shiga ki ɗauko min. Me zai kai ni gurin ajiye kayan abinci ga matar gida? Kuma na isa in ce a yi, sai dai idan ban isa ba an nuna ban isa ba, shikenan sai in haƙura.
Mommy ki haƙuri, ni dai ba haka nake nufi ba, amma ki haƙuri ki ɗauko da kanki.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Ai dama uwar miji ba uwa ba ce. Eh, inda uwarki ce ba za ta ce miki ki kaza ki ce ba za ki ba, amma kin ga da yake kin nuna ni ba uwarki ba ce shine kike nuna min in shiga in je in ɗauko da kaina, to babu matsala. Ai dai kayan ɗana ne ya siyo ko, to zan shiga in je in ɗauko. Ai dama dama ki ce na baki, saboda kar ki ce ke mata gida ni ina shishigi, saboda haka yaran yanzu haka kuke cewa iyayen miji sun cika shishigi, sun cika sa ido, sanda ko na haifi ɗana na goya baki sani ba. Mu saki bani guri.
Ki haƙuri.
Ba za ki saki bani guri ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wani irin masifa ne.
Hello bestie, kai fa nake ta jira tun ɗazu ban ga kiranka ba. Ka kira ta ta tabbatar maka da ta shiga cikin gida? Bestie, baka taɓa yi min albishir mai daɗi irin wannan ba. Gaskiya na ji daɗi sosai. Shikenan, idan kun sake yin waya, ka kira ni ka sanar da ni yadda kuka yi. Ok, to sai mun yi waya.
Yawwa.
Gashi na ɗauko. Abin da kika ce ba za ki iya ba, ni zan iya, gashi na ɗauko. Idan ya zo kuma sai ki gaya masa na ɗauko katan na fita. Idan ya so ni sai ya kore ni. Ba dai abin da kike gudu ba kenan? Kar ki laifi ya kore ki, to ni ya kore ni. Ni na ɗauki laifin. Uwar iya.
A'a, Umma. Su kuma wa'innan kayan fa?
Ai dama yanzun nan zan rangaɗa miki kira. Kin san abin da nake so da ke?
A'a.
Abin da nake so da ke. Ina mai shagon nan na nan baya?
Na gane shi.
Me za ki kaiwa ya siya ya baki kuɗi ki kawo min.
To amma Umma, kayan abinci ne fa wannan.
Eh, kayan abinci ne mana. Haba Maimuna, ni kike gaya kayan abinci ne? Ina sane da kayan abinci ne domin ni na kawo su aiko.
To amma mama, ina kika same su?
Wai Maimuna, yaushe kika zama uwata ne? Za ki sa ni a gaba ki dinga faman yi min tambayoyi? Abin da na ce da ke ina da buƙata, abin da ya kamata ki yi kenan. Saboda haka na gaya miki kuɗi nake so, akwai abin da zan yi da su.
To, ki yi haƙuri, ni ba wani abu da ke nufi.
To shi kenan, karɓi.
To amma mayafi na.
Eh to haka ne, jira ni bari in ɗauko miki.
Haba da Allah. Sau uku, sau uku ina kiran ki waya baki ɗaga ba. Har na fara tunanin ko taya ce ta fashe miki aka ritsa ki a cikin gidan.
Ai duk sanda kake kira na ina cikin gidan ina yin aikin ne.
A to ba komai da Allah, ba ni labari. Ubangiji Allah dai ya sa an yi nasara baki jika mana aiki ba.
Ba wani ɓata aiki, ai komai ya tafi daidai yadda muke so.
Kin tabbatar an samu wani daidai lokon kin ɓoye layar wanda ba wanda zai ga abin da aka yi?
Ai in gaya maka, har na gama ba wanda ya gani.
Yanzu hi gayan da matar tasa suna gidan duk kika ga kika gama abin da zaki kuma ba su ganki ba?
A'a, ai shi baya nan. Ai matarsa ce kaɗai a gurin.
Ai na san kina da hegen wayo, shi yasa na zaɓe ki ki wannan aikin. Gashi kuma an yi nasara. Ai ba na abu ne. Ai tohowa za ki yi mu haɗa a ɗan samu kuɗin babur a ɗan yaɓa miki. In kuma kin yafe, sai mu jami'a joyin. Yi a ɗan yi.
An ki a yafe in. Ka jira ni, gani nan zuwa.
Kai manyan kuɗi ce billahi lazi.
Mayan kuɗi dai, saman jaye. Kai akwai wanda ma ya kai ka son kuɗi?
Okay, no problem. Eh.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Kina ji na? Kai, ungwana.
Nawa ne?
An yi asarar kuɗin tara ne? Baki iya lissafi ba?
Wai siya ma. Kai da gaske kuɗin babur kawai zaka bani? Duk da irin aikin nan da na gudanar maka da shi?
A'a, to dama kuɗin jirgin sama zan baki ne?
Ka san wahalar da na sha? Ka san irin wahalar da na sha kafin in samu in yi wannan aikin?
Wahalar me kika ya? Ko ni nan zan iya zuwa in yi abin da kika yi cikin 'yan mintuna ƙalilan.
To me yasa baka je kai da kanka ba? Ai da sai ka je kai da kankan ka ga abin da na gani a cikin gidan.
Kin ga saboda gudun matsala, gayan nan ya san ni, kin ga bai zai yi ni gardi da ni in je in higan ma gida ba. Sai a gane wani abun.
Gaskiya ni ba zan karɓa wannan kuɗin ba. Kawai ka ƙara tsamin lissafi.
Da Allah karɓi da Allah.
Ɗan rainin hankali kawai.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Wallahi ban san ta ba.
Ba taɓa ganin ta ba.
Kurin yim tana tafiya ba na gama kawai ta faɗi.
Ba wanda ya santa. Abin da ya
Ni ma gurin ganin faduwar ta ne na taso, amma fa wannan ba 'yan unguwan nan
ba. Ba ya kan nan bace ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sallama aminci ce, ita kuma ake fara gabatarwa kafin fara faɗar uzuri. Babban burinmu shine samar da ingantattun magunguna irin waɗanda likitanci da gargajiya da addini suka lamanta da su. Muka sarrafa ingantattun itatuwa, dabbobi da kuma cikin ruwa. Sakamakon kowane irin magani Allah Subhanahu wata'ala ya samar da shi, sai dai wasu ne ya bawa ilimin, wasu kuma bai ba su ba. Wannan ne yasa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta ƙara nutso cikin bincike don nemo magani wajen tantance magungunan da suka yi daidai da jiyar mara lafiya don kautar da cutarwa a cikin jikunansu. Mun tanadar muku da ingantattun magunguna domin kasancewarmu mu zama zakaran gwajin dafi. Na farko, matsalar ciwon masturbation. Wanda alamar bayyanar cutar shine wato saurin biyan buƙata yayin saduwa da iyali, kankancewa al'aura, zafin tafin hannu da kuma na kafa, disashewar gani, yawan ciwon kai da kuma mantuwa. A ƙarshe yana hana haihuwa ga mace da namiji sakamakon ƙwayoyin halitta sukan yi rauni a sanadin masturbation. Cuta ta biyu ita ce ulcer mai riƙe baya ko kuma sa zafin jiki. Cuta ta uku ita ce basir mai tsiro ko kuma mara tsiro, sannan ciwon hawan jini da kuma sikila.
Alhamdulillah, cikin yarda irin da Ubangiji, cibiyar yar baiwa wato Alwahid Islamic Medicine ta samu mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattun magunguna a sakamakon babu wata cuta face Allah subhanahu wataala ya saukar da maganinta. Ina yi muku albishir cewa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ita ce amsar dukkanin cututtuka.
Sanyin infection yana haifar da fitan farin ruwa da kuma ciwon mara, musamman ga 'ya'ya mata. Kar ki ƙasa a gwiwa wajen kula da lafiyar tare da cibiyar Alwahid 'yar baiwa, domin ke ma ki zama 'yar baiwa, kuma za ki zama zara a cikin taurari.
Ga masu zuwa cibiyarmu, muna nan Kano, Zoo Road, ƙarshen gidan Zoo, Sahal Plaza, shago mai lamba 3 saman bene. Sannan a Sokoto muna ƙofar Kaɗe, Kwasare Plaza, shago mai lamba 2 a saman bene. A Yobe kuma akwai wakilinmu a Potiskum.
A Adamawa muna kasuwar Jambulo a Jimeta.
Sannan a ƙasar Libya akwai wakilinmu a garin Tripoli. Domin sauƙaƙa mutanenmu da ba sa ƙasarmu cikin gida Najeriya, muna aika muku da saƙunanku kamar dai ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi, Benin da kuma shauransu.
Sannan kuma muna tura saƙonnin maganinmu a duk inda kuke. Mun gode.
Shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima,
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Kaga irin abubuwan da ke faruwa a midiya?
Allah.
Yan balaja'u sun yi yawa.
Allah ya kyauta, ina rayuwar.
Ni ma da za ka bari in fara TikTok ɗin.
A ina ni?
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu baiwar Allah.
Su wane ne ku? Sannan kuma nan ina ne dan Allah?
Nan a gida nake. Gidanmu ne ni da matata. Wannan matata ce, sunanta Zainab. Sunanta Zainab, ni kuma sunana Ahmad.
To, ya aka yi na gani tare da ku?
Eh, muna tafiya ne tare da matata.
Wallahi ban san ta ba. Ban taɓa ganin ta ba.
Kurin yim tana tafiya ba na gama kawai ta faɗi.
Allah. Ba wanda ya san ta. Abin da
Ni ma gurin ganin faduwar ta ne na taso, amma fa wannan ba ƴan unguwan nan
ba. Ba ya kan nan bace ba.
Malam, lafiya?
Wallahi kurin tana tafiya da akwatinta.
Kawai mara ta
yanke ciki ta faɗi.
Wannan ina tunanin fa ba a cikin hayyacinta take ba. Abin da za a yi yanzu ki kama ta mu kai ta asibiti.
Yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Muka ɗauke ki muka kai ki asibiti, muka jira aka yi maki magunguna, da ƙarshe da likita ya tabbatar da cewa kin samu sauƙi, babu wata damuwa, ya sallame ki. Daga nan shine muka ɗauko ki muka taho da ke nan saboda mu san a irin wani hali kike ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ɗora muku ɗawainiya.
A'a, ba ɗawainiya kika ɗora mana ba. Abinda bayan mun je asibitin ma ba wani daɗewa aka yi ba aka sallame ki, babu wata ɗawainiya da kika ɗora mana, kuma Allah ne zai biya mu, dan Allah muka kin ji.
Duk da haka kun yi ɗawainiya da ni. Na san cewa ku kuka ɗauki nauyin kuɗin da aka kashe a asibiti. Ai shi ma wannan ɗawainiya ne, kuma na san ba ƙaramin kuɗi ba ne.
A'a, ba ya gaya miki haka.
A dukkan wannan wani mutum mai hankali, mai tausayi, mai jin kai, in ya ganki a irin wannan halin tausayi ya taimake ki. Ba ma ke kaɗai ba, kowane mutum a duniya, ko kuwa?
Gaskiya ne, kar ki damu. Haba ke kuwa baiwar Allah. Kamata ya ki dinga gode wa Allah, amma ba tsayawa zaki kina irin wannan kukan ba.
Ba wani abu ne yasa nake kuka ba. Ban taɓa tunanin cewa a wannan rayuwar har yanzu akwai mutane masu tausayi da taimako ba. Na yi tunanin kowa ma ya lalace ne a wannan duniya.
Ai ba kuka ya kamata ki yi ba. Gode wa Allah ya kamata ki yi da har kika tsinci kanki kin samu lafiya. Amma kina kuka, gode mishi zaki yi, ai ba haka ake yi wa Allah godiya ba.
Ashe akwai mutane irin ku. Na gode, na gode sosai da sosai.
Kin ga wannan fa ba abin damuwa ba ne ba ko kuma abin wani ɗaga hankali. Ba wani ɗawainiya ba ne ba. Dukkanin mai imani, na gaya miki, ya ganki a wannan halin ba dole ya taimake ki.
A'a wallahi, ba kowa ne zai iya ba. Ba kowa ne zai iya ganin ka a cikin wani hali na ƙangi ba ko kuma na masifa ba ya taimake ka a wannan rayuwan ba.
Ko me zami mu dinga yi don Allah.
Akwai wanda bai damu da kowane irin hali zan shiga a wannan rayuwar ba, balantana yi yunƙurin taimaka min.
Yawwa.
Mummy, dama akan maganan indomie nan da kika fita da shi ne. Mummy, don Allah ki haƙuri ki taimake ni a wajen yaya. Idan ya zo ki ce masa ke kika ɗauka kika fita da shi. Idan ba haka ba kaina abin zai faɗa.
Wai ke wace irin ƙwarzababbiyar yarinya ce ne? Tunda na shiga na ɗauki abin nan kin kasa zaune, kin kasa tsaye, bala'i iri-iri. To sai dai in ke ce za ki gaya masa, algunguma.
Mummy, ba haka ba ne. Kin san wani lokaci yana shiga ya ga yanayin inda kayan abinci yake a store, kuma na san inda ya shiga dole zai duba ya ga babu. Kuma idan ya duba ya ga babu, wallahi Mummy ne zai yi zargi.
Sai dai in ke za ki koya mai sa ido, amma shi ba shi da sa ido akan kayan abincin gidansa. Sai dai in ke za ki koya masa saboda na zo gidanku na zauna.
Mummy, ba haka ba ne, kawai dai na san halin yaya ne, na san abin da zai aikata mu. Shekara 2 kenan ina tare da mijina. Sannan Jabir yana da fushi sosai da sosai. Amma hakan bai taɓa sawa ya dake ni ko kuma ya kore ni daga cikin gidan shi ba. Sai da ya ɗauko mahaifiyarsa da ƙanwar shi kafin na matsala ta shigo cikin gidan.
Mummy, me ya faru?
Mummy.
Ba komai, sai ba ko yarinyar nan kawai daga faɗan magana ta faɗa na ce ba haka ba ne, kawai pet ta fidda hannu ta wanke ni da mari.
Hankali ne? Ke kikiyar ina ce? Ba ki da mutunci ne?
A'a, ba za a yi haka.
Ki bar mahaifiyata? Mummy, ya zaki sai yi haƙuri?
A'a, kakka dake ta, kakka dake ta, ba zan yarda ka dake ta ba.
Duk duniyan nan babu wanda ya sai taɓa mahaifiyata ya zauna lafiya, kowa ya shi wallahi tallahi.
Ya haƙuri.
Saboda ba ki da hankali?
Ya haƙuri. Ai sai a ce ka illata ta saboda ni. Ka yi haƙuri. Kawai dai ni wannan tsarin ni kawai dai tunda dai zaman zai zama da matsala, Jabir, kawai ni sai in haƙura in abin nan. Eh, ya haƙuri.
Ki haƙuri ki ne mami, wallahi mami yarinyar nan sai ta bar gidan nan. In ban da rashin mutunci da akuyanci, ke da yar ina ce, yar kwantar ina ce ke? Eh, me yasa ni nake respect ni iyayenki, ba za ki respect ni iyayena ba? Ba ki da hankali ke? Sai kin bar gidan nan. Wallahi mama ki kauce dan Allah ki kauce mami, haba.
Assalamu alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki,
Nesa ta zo kusa, kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Soap. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Soap shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Soap kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, mami kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
A'a, sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
sannu Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da iko.